قرآن ربي هو الرشاد وغيره حيرة وريب.
قرآن ربي، قرآن ربي.
Ba zai kasa ba. Zai takura mu. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala da ya dawo da mu wannan safiya ta Asabar. A yau muna 8 ga watan Al-Muharram, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1444, a gida miladiya yau muna 6 ga watan 8 shekara ta 2022. Mun dawo don ci gaba da karatun wannan littafi, Ma'arakatu Shaitani Ma'abanil Insan, yaƙi da aka ƙulla tsakankanin shaiɗan da jinsin ɗan adam. Idan 'yan uwa ba su manta ba, a sati da ya gabata mun ɗan yi muraji'an bayani na farko da malam ya kawo a cikin wannan littafi cewa man huwa shaitan, wane ne shaiɗan? Mun ji cewa shaiɗan shine duk wata halitta da ta kangare daga ɗabi'u na jinsinta, to wannan ana kiranta shaiɗaniya, ko a cikin aljannu, ko a cikin mutane, ko a cikin dabbobi, ko a cikin ababe daban-daban. Idan dai ta zama ta kangare, ɗabi'unta sun sha bamban da sauran ɗabi'u na ire-irenta, to wannan halitta ta koma shaiɗaniya. Mun ji bayanin da malin ya kawo akan yadda aka yi Sayyidina Umar ya ambaci wani doki da cewa shaiɗan ne. To ala ayi hal, mun ji kuma wato farkon adawa da ya shiga tsakankanin ɗan adam, ko kuma ya shiga tsakankanin shi babanmu Annabi Adam, ba ma ɗan adam ɗin ba, shi babanmu Annabi Adam da Iblis. Menene farkon wannan adawa? Wannan adawa ta samo asali ne daga lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni ga mala'iku. A daidai lokacin nan shi Iblis yana tare da su, yana bauta tare da mala'iku. Sai ya umarce su cewa su yi sujada ta girmamawa ga Annabi Adam. Nan ta take shi Iblis, asalin da aka halicce shi da shi, sai ya ha'ince shi, sai yana ganin ya fi daraja fiye da Annabi Adam. Ya ƙiƙashe ƙasa a gaban Allah subhanahu wata'ala, ya ƙi yin wannan sujada. Daga nan shi kuma Allah ya la'ance shi, ya kore shi daga gidan aljanna. Shi kuma nan take ya ɗaura niyyar cewa tun da wannan shi ne sababiyan la'ana a gare shi, kuma sababiyan fitar da shi daga gidan aljanna, to shi kuma sai ya ɗauki mummunan mataki a kan shi Annabi Adam da zuri'ansa. To daga nan ne fa adawa ta fara, ga ta nan har ya zuwa yau ana fafatawa, ba kuma za ta ƙare ba daga nan har tashin alƙiyama. Shi yasa sai ya nemi Allah subhanahu wata'ala ya jinkirta masa daga nan har tashin alƙiyama. Allah subhanahu wata'ala kuma Ya jinkirta masa har ya zuwa lokacin da yake sananne, wato ba lale aka yi tashin alƙiyaman ba, amma sanannen lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai yi umarni a yi huri cikin ƙaho, kowace halitta ta mutu. Allah subhanahu wata'ala ya lamunce ma Iblis cewa zai iya kaiwa wannan lokaci. Shi wannan ba yayi ne domin ya samu dama ya ta tuba zuwa ga Allah ba, ba yayi ne domin ya samu dama ya nadama akan mummunan aikin da ya yi har Allah ya la'ance shi ba. Yayi ne domin ya ɗora adawa da bil'adama, ya kuma ɓatar da 'ya'yan Annabi Adam daga tafarki madaidaiciya. Shi yasa ya faɗi waɗansu daga cikin hanyoyin da zai amfani da su, shine la'uzayyinanna lahum fil ardi wa la'ughwiyannahum ajma'in. Zan riƙa musu at-tazyin, zan ɗauki miyagun ɗabi'u, miyagun halaye, munanan tadoda, in ƙawata su, in ƙyalƙyalta su, in caɓa musu kwalliya, sai in riƙa ɗora mutane a kai a matsayin kyawawan aikace-aikace ne. Wannan yana daga cikin miyagun hanyoyin da shaiɗan ya lashe takobi a gaban Allah cewa zai yi amfani da su. Ya samu ɓanna sai ya lulluɓe ta, ya ƙawata ta, ya kyautata ta, sai ta zama kaman abin kirki. Kai akwai ma lokacin da Iblis ɗin zai fito cewa wannan abin mummunan aiki ne. Duk yana daga cikin hanyoyinsa. Akwai lokacin da zai ƙawata ɓanna, akwai kuma lokacin da yake zai bayyana cewa wannan abu ɓanna ne, amma ka je ka yi. Akan wannan kuma sai ka ga mutum ya je ya haihayi ɓanna, ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ƙarshen wannan bayani sai malam yake cewa, wato duk lokacin da kaga wani abu ƙyalƙyalen shi yi yawa, ƙyalƙyalta shi yi yawa, ka ji zuciyanka ya rataye da shi, kana sha'awan shi ko talin ƙaƙa, malam ya ce to kai taka tsantsan, akwai yiwuwan shaiɗan yana wurin nan. Ko riga ne kaga ƙyalƙyalen ta yi yawa, kai taka tsantsan da ita. Kaga ƙyalƙyalen ta yi yawa, ko gida ne kaga ƙyalƙyalen shi yi yawa, duk abin da kaga ƙyalƙyalen shi yayi yawa, ba a ce lalai lalai akwai shaiɗan a ciki ba, amma kai taka tsantsan, akwai yiwuwan shaiɗan ya zama yana ciki. Shi yasa kaga duk wanda suke yawan bin ƙyale-ƙyale, to za ka ga ribatan shaiɗan ne. Shi yasa ko a ƙarshen zamani idan Dujal ya zo, mafi yawan waɗanda za su raka Dujal masu mai da hankali akan ƙyale-ƙyale ne, kamar mata. Mata suna da matsanancin mai da hankali akan ƙyale-ƙyale. Shi ya sanya manzon Allah ya kidan ya su cikin waɗanda za su raka Dujal. Da kuma Yahudu, za ka ga su dai a gyatta duniya, a ƙyalƙyalta duniya ta yi kyau. To duk ire-iren waɗannan za ga su ne ke raka Dujal idan ƙarshen zamani ya zo. To sai dai kuma Allah ya taimake mu, shi karan kansa Iblis lokacin da yake cewa zai batar da bil'adama ga baki ɗaya, ya yi togaciya, ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, amma ya Allah na san bayinka masu ikhlasi sun fi ƙarfi na, waɗanda aka tsarkake su, aka tsarkake aikace aikacen su. Shi Iblis ya yadda cewa sun fi ƙarfin shi. Wannan ya sanya duk wanda zai fafutuka a cikin bil'adama ya bakin ƙoƙari ganin ya rayu akan ikhlasi, ya fuskanci Allah da aikace aikacensa, ba ƙyale-ƙyalen duniya ba, ba neman suna ba, ba neman mulki ba, ba neman dukiya ba, ba neman san a sani ko wani feleke sai lalai duniya ta yi da kai ba. Ko ta yi da kai yau ba za ta yi da kai gobe ba. Duk wanda ya mai da hankali akan yana son ne kawai duniya a yi da shi, za ka ji Hausa muna da wata kalma cewa ana yi da kai ya fi ba a yi da kai. Wallahi akwai lokacin da yake ba a yi da kan ya fi maka alkhairi. Kar ka ɗauka wai ana yi da kai ya fi ba a yi da kai. Akwai lokacin da idan an yi da kai sharri zai jawo maka. Yau gara a ce ba a yi da kai, a tashi alƙiyama kai ba kama shiga cikin wannan sharrin ba. Musamman irin wannan zamani da hanyoyin ɓatarwa yayi yawa, hanyoyin shiriya yayi ƙaranci, abokan shiriya suka yi ƙaranci, abokan ɓata suka yi yawa. Duk wanda ke neman abokin ɓata zai samu da yawa, amma in kana neman abokan shari'a sai ka bincika matuƙa sannan kake samun abokan shari'a. Idan kana neman mai amana sai ka yi ta bincikawa, ka yi ta bincikawa, kana iya mako ɗaya kana binciken ina mutum mai amana ka kasa samu. Amma in kana neman ina maha'inta, ana iya ce maka ka tsaya nan, duk wanda ka gani kawai ka ɗauka maha'inci. Kuma irin abubuwan da ke faruwa kenan a rayuwarmu yau. Kaga wanda zaka ba amana, ko amanan magana ko amanan dukiya, ya gagara. Amma in kana neman wanda za su ci maka amana, ga sunan bila adadi. To kuma dai duka dai wannan yana mana nuni akan cewa fa ikhlasi yayi karanci a cikin al'umma.
Da haka mabiyan shaidan suna da yawa kenan. Sai mun yi taka tsantsan jama'a, kowa sai ya yi da gaske ganin cewa ya fita daga cikin rundunar shaidan, saboda mun san cewa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Yana kiran mutane ne, yana kiran rundunansa ne domin su zama 'yan wuta. To kaga duk wanda zai kira ka zuwa ga wuta, ban jin wannan ya kamata ka sanya cikin masoya. Wanda ma kenan zai kutun kutun a sallame ka daga aiki, ko a hana ka aure, ko a hana ka wata sana'a, sai ka ji mutum yana cewa ba zan taɓa mantawa da shi ba, saboda bai nufe ni da alkhairi ba. Kawai ya ba da shaida ne akan an hana ka aure. A daidai lokacin nan kuma kana iya samun wata matan da za a baka, amma ka ga mutum ya ɗauke wannan da adawa da gaba da ƙiyayya, ya ce ba zai taɓa mantawa da shi ba. To me kake tsammani wanda ya kutun kutun ga iyayenka, da uba da uwa aka kore su daga aljanna, sannan kuma kai ma yana ta bin ka, yana ganin sai ya ɓashe ka, sai ya jefa ka cikin azaba, sai ya jefa ka cikin wuta, wanda in ka shiga kuma ba za ka fita ba. Ai babu mai wato ɗan adawa kamar wannan, babu ɗan adawa kamar wannan. Ba 'yan adawan siyasa ba, wani 'yan adawan siyasa shaidan ne kawai ya gaya musu cewa 'yan adawa ne, bayan duk musulmi ne. Wani lokaci ma masallacin su ɗaya, masallacin su ɗaya khams salawat, masallacin su ɗaya na juma'a, suna faɗin la ilaha illallah, amma sai shaidan ya nuna musu wai ku 'yan adawa ne, bayan kuma shine asali ɗan adawan fa. Su masoya juna ne, mummunai ne, musulmi ne. Sai shaidan ya ƙawata a harasan mutane cewa 'yan adawa, bayan kuma babu wata adawa tsakankanin musulmi da musulmi, sai dai adawa tsakankanin shaidan da mutane. To sai mun yi taka tsantsamin ba abubuwan nan a hankali, kuma kowa sai ya nemi taimakon Allah. Duk lokacin da gaba ta zo kanka, to yi ƙoƙari ka nuna ma Allah alkhairi a kanka. Akan wani kana iya fahimta, ƙila idan an zo gaban wani, wani ya yi rashin gaskiya, sai a taru har da kai ta zagin shi. Amma yayin da abin ya zo kanka kuma ba lalai kai ma ka iya mallakan zuciyanka ba, sai ka sallama ma zuciya, sai ka hau doron san rai, shedan ya zabare ka, kai ta sukuwa akan doron san rai, amma ba za ka gane ba. Amma akan wani ne hatta aliki za ka iya yi. To amfani duka waɗannan karatuttuka shine kowa ya bakin ƙoƙarinsa, ya yaƙi zuciyarsa, ya takura zuciyarsa, ya hana kansa, wato ya hana zuciyarsa abin da take so, saboda shaidan ya ɗamfara da zuciya. Shaidan ya ɗamfara da zuciya saboda ya san ita ce sirrin cin nasara ko kuma sirrin halaka. Menene ke jawo halaka? Sirrin galibi daga zuciya ne. Kamar yanzu idan ana batu aka ce Najeriya ta lalace, hanyoyin Najeriya ne suka lalace? Titi ko itatuwa ko iskan da ke kaɗawa a Najeriya ko gidaje da gine-gine, duk ba su ne suka lalace ba. Waye ya lalace? Zuciyan ɗan adam. Zuciya ita ce ta lalace. Shi ne sai ka ji an ce maka bin hanyar Birnin Gwari na da haɗari. Ai ba hanyar ne ke da matsala ba. Me bambancin wannan hanyar? Hanya dai hanya ga ta nan wannan hanyar. Menene bambancin wannan hanyar da hanyar mafi amincin guri a ban ƙasa? Ɗauka hanyar ɗakin Ka'aba. Duk hanyoyi ne na Allah. Amma su wane ne suka gurɓace? Masu bin hanyar su ne suka lalace, su ne suka hau doron san rai, shaiɗan ya zabure su a kai. Shi ne sai ka ji an ce maka gari ya lalace, ƙasa ta lalace, gida ya lalace. Ai 'yan gidan ake nufi. To sai kowa ya yi da gaske ya ga yadda zai yaƙi zuciyarsa, ya faɗa da shaiɗan wannan maƙi namu da ya bayyana ƙiyayya, to sai ka ga yadda za ka yi faɗa da shi. Abin bai isa kawai ka zo ka zauna ka saurari karatu ga yadda kuke faɗa da takon saƙa tsakankaninka da Iblis ba. Eh, wannan mataki na farko kenan, mataki na ilimi. Yayin da kake da ilimi akan al'amari, to kana da ƙofan da zaka nisance shi in abin nisanta ne, in kuma abin aikatawa ne, ka buɗe ƙofan da zaka aikata. Wannan mataki na farko kenan. Amma mataki na gaba shine to kai aiki da abin da ka sani. Abubuwan da suke takon shedan ne, to kai bakin ƙoƙarin ka nisance su. Abubuwan da yake tasbit ne na shedan, wato shedan ne ke dankwafar da mutum, ya bakin ƙoƙari ya yaƙi shedan, ya ƙi dankwafewa, to shine abin da zai amfane ka. To shi yasa malam a gaba sai ya ce alhajmatul ula, kai hari na farko da shedan ya ma bil adama.
Tunda dai yanzu an riga an fahimci cewa an riga an ƙulla wannan yaƙin, ya yi khutba, ya yi proposal ɗinsa, ya kuma san abin da yake son ya cimma, al'ahdaful manshuda. Shaidan ya tsara, ya kuma san abin da yake son ya cimma. To yanzu zai fara kai hari, tunda ai dama yaƙi ne. Duk yadda ka ji ana bayanin yaƙi, to akwai kai hari. Kai harin nan ko ta sama ko ta ƙasa ko ta sarari ko ta ɓoye. To gashi yanzu shaidan zai fara kai hari. Malai ce laqad akhadha ash-shaytanu ala nafsihi ahdan. Shaidan ya ɗaukan makansa alƙawari a gaban Allah subhanahu wata'ala, la yu'adiyanna bani adama, sha wallahi wallahi sai yayi mummunan adawa da bil adama ajma'in, gabaki ɗayansu, bai tsama kowa ba a cikin 'ya'yan annabi Adam. Tun daga kan annabi Adam ɗin har ya zuwa 'ya'yansa bai tsama kowa ba, cewa sai ya ɗaura matsanancin gaba da ƙiyayya tsakankanin shi da 'ya'yan annabi Adam. Wannan kowa ya shiga ciki, har bayan Allah masu ikhlasin sun shiga ciki. Ya lashe takobin sai ya yi adawa mai tsanani da su. To sai dai su kuma sun fi ƙarfin shi ne, ko ya yi adawan ya yi banza. Amma in dai adawa ce, to komin ikhlasin mutum, kamar annabawan Allah da manzanni su ne masu ƙololin ikhlasi, to yana gaba da su, yana ƙiyayya da su, yana gaba da tafarkinsu, yana gaba da da'awansu, yana kuma bin hanyoyin da zai taɗiye da'awan annaba da manzannin Allah salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Don haka gaba tana nan, amma ribata shine bayan Allah masu ikhlasi suka fi ƙarfin shaidan. Amma ƙiyayyen da gaban ya ɗaukan makansa alƙawari cewa sai yayi da bil'adama gabaki ɗaya. Wa min hadha, to daga nan ne ya qumu bil hajmatul ula, yake fara kai hari na farko alal adami, akan duk wani jinsin ɗan adam. In dai ɗan adam ne, ɗan annabi Adam ne alaihi salatu wassalam, to shedan yakan yi amfani da dama fara kai masa hari lahaza wiladatihi, lokacin da aka haifi mutum. Lokacin da aka haifi mutum yakan fara kai masa hari. Wato wannan tsakankanin faɗan kenan, wato ɗaya da ɗaya. Wannan ita ce gaban farko da Iblis ko shaidan ke fara kai hari a lokacin da za a yi faɗan kai da shi. Amma wa illa in ba haka nan ba, tuni ya riga ma ya shishirya makirci, kamar yadda mun karanta a cikin shimfiɗa, yadda yake ma mutum talala ko wurin nemo mata ne, sai ka samo matan da yake kangarariya. Kaga tun a nan ai ya riga ya fara faɗa da kai, amma dai ba kai tsaye tsakankaninka da shi ba. Sannan kuma ko yayin biki, yayin da ake sha'ani, ai ƙofa ce daga cikin ƙofofin da shaidan ke ribatan 'ya'ya. Irin yadda aka kangare ma Allah, aka take dokokin Allah, aka yi fito na fito da Allah, to irin yadda yake tasiri akan 'ya'ya. Idan biki aka sa tsoron Allah a ciki, aka kiyaye alfarman shari'a, to sai kaga 'ya'ya sun zama mutanen kirki. Idan kuma a biki tun daga ma neman auren aka yi fito na fito da Allah subhanahu wata'ala da dokokinsa, to wannan sai ya yi tasiri akan 'ya'yan gidan, sai sun kan gari. Hakanan irin zamantakewan da ake yi a gidan tsakankanin mata da miji. Idan mata ta zama tana mu'amala da mijinta ne ba Allah ba ma'aiki, sai dai ha'incin zuci da neman yadda za ta yi ta ribaci mijin, ta samu wani abu na duniya daga mijin, ba da ikhlasi take mu'amala da shi ba. Shi yasa kira ta kangare masa, ta saba masa, ta waye, ko kuma mijin ya riƙa zaluntar matan, yana tauye mata haƙƙi, yana azabtar da ita, ya maida mata da gidan aure gidan yari, gidan kurkuku, ya tauye haƙoƙanta wanda shari'a ta bata. To duka waɗannan abubuwan sai sun yi tasiri akan 'ya'yan gidan, sai sun yi tasiri. To kaga wannan ana iya cewa adawa ce, sai dai ba kai tsaye tsakankanin kai da Iblis ba, amma adawa da yaƙi da za a fara kai da shi kai tsaye, to lokacin da aka haifi ɗan adam, a lokacin nan wannan yaƙi yake farawa. Liyunzirahu bil harb, shedan yana fara wannan faɗa ne domin ya tuna ma ɗan adam cewa akwai fa yaƙi mai tsanani tsakankani na da kai. To ai ma yi maka adalci, Tunda har ya tuna maka. Da ya baka ne baka ma san da yaƙin ba, to sai ka ce ya yaudare ka. Amma tunda har ya tuna maka, to ta wani gefe ai kai amfani ne a wurinka. Idan za ka yi yaƙi da maƙiyi, maƙiyi ya ce maka kakkamanta ni maƙiyinka ne, an jima nan zan fara kawo maka hari, to ya taimake ka, sai ka ɗauki mataki na kariya. Amma inda ya ɗauke ka yi maka faran-faran kamar masoyi, kuma yana shirye-shiryen kawo maka hari, amma ya maka gum, to kaga wannan zai fi sharri. To amma walillahi alhamdu wal minna, sai shedan ya tunatar da kai yaƙin da ke tsakankaninka da shi mai tsanani, kuma ya nuna maka cewa fala sulha, babu wani sulhu tsakankaninmu. Duk iya yadda ka kai ga sakin fuskanka gare ni, to ba sulhu. Duk iya yadda ka kai ga yin biyayya gare ni, ba sulhu. Duk wani abin da za ka yi, babu sulhu. Yaƙi ne da faɗa ne wacce take babu sulhu tsakankani. Wala hawada, babu lakwalako, babu sassautawa, babu komawa da baya, babu bi a hankali, yaƙi ne ko da yaushe. Ka shaidan mayaƙin gaske ne, subhanallah. Babu wata minti ɗaya fa face sai shaidan ya riƙa kai hari. Kai sakan sakan ɗaya, ba wata sakan inda shaidan ke ɗaga ƙafa, yana cikin kai hari ne ko da yaushe. Akan zuwanka masallaci sai ya kawo hari, in ka shigo masallacin sai ya kawo hari, akan daidaita sahu sai ya kawo hari, akan karatu in liman yana karatu sai ya kai hari. Babu wata lahaza daga cikin lahazat sai shaidan ya kai hari, saboda ya nuna maka wannan yaƙin fa ba wasa. In kai ka ɗauka da wasa ne, to shi ba ya ɗauke ta da wasa ba ne. Ka koga dai ko masu garkuwa da mutane ai ba da wasa suke yi ba. Gida ɗaya za su zo, sai su zo da babura guda 50, bindigogi kusan guda 100. Kai ka san wannan yaƙi suka shirya. To Iblis irin shirin da ya ma yaƙin nan ya fi haka. Shi yasa babu wata minti ɗaya face sai shaiɗan ya kawo hari. Ya kawo maka hari ta hanyoyin alkhairi, ya kawo maka hari ta hanyoyin sharri, ya kawo maka hari ta hanyoyin aikin lahira, ya kawo maka hari ta hanyoyin aikin duniya. Duk babu wanda bai yi. Ya nuna maka wannan abu dai ba shi sunan shi luwaɗi ba, eh ka dai san ba kyau, eh to ka je ka yi, in kai za ka burge. Haka shaidan zai nuna ma ɗan adam. Kuma ba gashi na ana ta luwaɗin ba. Ya nuna ma mutum wannan ba dai sunan shi zina ba, eh kuma ka san cewa duk mazinaci na nisantan Allah, eh to ka je ka yi, shi nake so ka yi. Kuma ba ga yana ana ta yi ba, ana shirka da Allah, ana bid'o'i. To wani lokaci kuma sai ya zo maka ta hanyar kirki. Kana son ka zama na Allah ne, eh to shikenan abin da nake so da kai, ka tare a masallaci kai ta ibada. Kana ganin an zo za a yi karatu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka fita abinka, ka fita. Irin waɗannan mutane za su ɓata maka lokaci daga ibada. Kai dai abin da muke so, kai ta ibadan nan, kai ta kusantan Allah, kai ta ibada. Amma ilimin nan ɓata lokaci ne. Tun yaushe ake karatu? Ba akwai ƙungiyar ma da take da wannan aƙidan ba, ƙungiyar yan tabligh, ai aƙidan su kenan, ɓata lokaci ne karatu. Ai an yi karatu da haka yanzu a koma a yi ta aiki. Sheikhul Albani ya ce su kuma ta inda shaidan ya bullo musu kenan, ta inda shaidan ya bullo musu kenan, a shagaltu ai ta ibada, ai ta ibada, ai ta nafilfili, ai ta zikiri, ai ta wane ne, ai ta jaula. Amma fa da jahilci, da jahilci. Haziƙin su cikin su shine wanda ya iya karatun Qur'ani in yana duba ba tare da gargada ba, mafi haziƙanci kenan. Amma za ka samu kashi 95 duk jahilai ne. To kallo irin ɓannan da suke ma addini, yanda shaidan ya hudo musu kenan. Wannan hanyar shaidan ne, sai hudo maka ta hanyar kirki. Shi yasa zaka ji ko a Hausance ana cewa baccin malami yafi ibadan jahili. Wannan gaskiya ne, ko da ba a jibinta shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi malami ya san hanyoyin da ake bi cikin sauƙi a sadu da Allah, jahili bai sani ba. Shi yasa sai an bashi lazimi, ya je ya ja wannan lazimin kafa dubu kaza. Shi ko bawan Allah na Allah ya san kalmomi huɗu da idan ya faɗi duk ya fi wannan abin da kake yi.
Sannan in yayi ma Allah kuskure, ya san da za su daidaita da Allah cikin sauƙi. Ya san ismullahi al'azam, ya san lokutan karɓan addu'a, ya san ibadun da yake in dai ka fuskanci Allah da su, to Allah baya kore ka. Jahili bai san wannan ba. To shedan shi baya son a sadu da Allah saduwa mai kyau, sai ya dora mutum ya ta ibada, ya kuma ta jefo mishi bid'o'i, bid'o'i, bid'o'i. Ibada ce ga ta kamar ibada, amma bid'a ake yi. Ka ji wani ya zo kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Wani ya shekara 30 yana irin wannan kiran sallah, Allahu akbar, akbar. Me akbar? Ba shine manya-manyan ganguna ba? Shekara 30 yana sifanta Allah, Allah ganga ne. Kuma Allah ya ba shi daman da zai karatun nan. Ga malamai nan a kusa da shi ma, kai masallacin da ke kusa da masallacinsu ma akwai malamai, kai kila ma a masallacinsu ne yake irin wannan gangancin kiran sallah. Dan dai kawai yana da kyakkyawan niyya sai Allah ya karɓi ɓannan nan. Yana sifanta Allah da kaskanci da walakanci. Me ya haifar da haka? Jahilci. A masallatan ma za ka ji wani ya zo Allahu akbar, akbar. Me ma'ana akbar? Ba girmama Allah ba ne wannan. Wani kuma shi kuma ɗan ƙalƙalan Allahu akbar, akbar. Shi kuma saboda tsaban wai yana neman ya ɗaura kafin Allahu akbar. Duk ganganci da jahilci ya shigo cikin al'amarin nan. Allah baya karɓar irin waɗannan ibadun. To amma fa kaga jahili ba zai gane ba. Shi jahili sai ya ɗauka ai ya shekara da shekaru yana yi. Shi yasa a cikin wani asari, wa in kana wasu malamai suna da'afa wannan asarin, Sayyidina Abdullahi dan Abbasin, waɗansu wannan cikin wanda daga cikin tabi'ai ne, sai aka zo aka yi mishi tambaya, ga wani mutum, kai akwai ma hadisi ma ingantacce, bari mu kawo ingantacce mu ƙyale wannan ma da'ifin tukuna. Wani sahabi ne, hadisi ne ingantacce, an fita yaƙi, da aka fita yaƙi an je an fafata yaƙi, an yi yaƙi, an sassare shi. Da aka zo cikin dare sai ya mafarki, ya tashi da janaba. To kaga wanka ya kama shi misali. To amma idan ba zai iya yin wankan ba, ai shari'a ta ba da waɗansu ƙofofi. Ta ba da waɗansu ƙofofi, idan ba za ka iya wanka ba za ka cutu, sai ka yi taimama ka yi sallah. To da wannan sahabi ya tashi da safe sai ya ce ma 'yan uwansa, ya ce gashi na tashi da janaba kuma gashi lokacin matsanancin sanyi ne. Ya ce ba zan iya amfani da ruwa ba, ko za ku samo min wani sauƙi, ko in taimama ko wani abu mai kama da haka? Suka ce tabbaɗi, ai wankan nan wajibi. Ya ce ina matsanancin jin sanyi, ga kuma miki a jikin shi. Suka ce ai sai kai wankan nan. Saboda tsoron Allah irin na sahabi, haka ya ɗibi ruwan nan, ga miki a jikin shi yana kakkarwa, ya je ya watsa ruwa a cikin jikin shi, yana wankan nan sanyi ya fara kaɗa shi kuma jini ya tsinki daga jikin shi. Haka ya ta zuba, ya ta zuba, daga nan sai sabin nan ya rasu. Da aka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce qatalahum qatalahum Allah, sun kashe shi, su ma Allah ya kashe su. Me yasa yayin da suka ga ba su sani ba, ba su tambayi wanda suka sani ba? A lokacin nan ne sai ke cewa fa inna shafa'al ayyi as-su'al, ai maganin jahilci shine tambaya. To ba su sani ba, yau gashi sun je sun kashe wani sahabi. Da sun ba shi fatawa mai sauƙi, kawai je ka bigi ƙasa, kawai taimaman shi ke ne ya je ya sallah. Daga nan ko kwana 15 zai yi, in dai yana cikin wannan halin ya ci gaba da taimaman shi, shi kenan ya ci gaba da taimama. Amma suka ba shi wata mummunan fatawa. Annabi ya ce qataluhu qatalahum Allah, sun kashe su ma Allah ya kashe su. To kaga yanda jahilci yake. Kuma dubi inda wancan mai ci da buguzun din ya ba da fatawan cewa Allah ba zai gafarta ma wani ba, ya kashe mutum 99, shi ma da ƙarshe ya kashe shi. Amma da ya samu malami masani fa, kaga ya ba shi mafita. So shi jahili wannan hanyar shaidan ne, amma kuma babu wanda ke ganewa. Sai wani ya zo masallaci ta ibada, amma aka zo neman ilimi, aka zo maganin ilimi, shi ba ruwan shi da ilimi. To ka gane yadda za a yi ka gane Allah.
Wani musamman da mu ajamawa, wanda yake ko Larabawa kenan, madarar Larabawa sahabbai sukan zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam su karatu, sannan suka gane addini. To amma shaidan ya nuna mutum a'a. To shine shaidan yake gaya maka cewa la sulha wala hawadata, babu sulhu ko babu ja da baya, ba wani lakwalako, ba sakaci, ba bi a hankali, fada ne sosai tsakankanin ƙarshe. Inna ma hiya harbun darus, yaƙi ne za a fafata ba kama hannun yaro tsakankaninka da wa? Tsakankaninka da shaidan. Ina muka fahimci wannan magana da malam ya kawo cewa shaidan yakan kawo maka hari tun lokacin da aka haife ka? Sai ce fa'an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, kullu bani adama yata'anu shaytan. Ya rubuta shaytan din? Anan dai bai rubuta shaytan din ba. Kuma na kunuskan ina jin bai sa a shaytan din ba ko? A cikin hadisin kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari akwai ash-shaytan din. Kullu bani adama, duk wani dan adam, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ta'anu shaytan, shaydan na sukan shi, fi jambaihi, a kubbansa, gyaffansa guda biyu, bi isbi'aihi, da yatsunsa guda biyu. Da aka duk wani ɗan adam da aka haife shi sai shaidan ya je ya soke shi a ainihin gyaffansa guda biyu, kwiɓin shi nan guda biyu, kamar ka ce sai ya je ya tsikare shi. Hina yuladu, lokacin da aka haifi mutum. Ghaira Isa bani Maryam, amma in ka tsama Annabi Isa ɗan Maryam, zahaba ya ta'an, ya tafi domin ya soki Annabi Isa. Kai, afwan da Allah, wai wunduna masallacin na buɗe suke kuwa? Ku ɗan duba da Allah na gefe nan da gefe. Zahaba ya ta'an, ya tafi ya soki Annabi Isa, fata'ana fil hijab, sai ya soki wannan hijabin da ke lulluɓe da Annabi Isa. Hijabin da ake nufi ko dai ya zama wannan hijabin na haihuwa, wannan abin da ake cewa wannan rigan da akan haifi yaro a ciki, ko kuma ya zama mayafin da aka lulluɓe yaron, duk zai ɗauka guda biyu. Ya je ya soki Annabi Isa lokacin da aka haife shi, sai kuma Allah subhanahu wata'ala sai ba Annabi Isa kariya, sai ya zama wannan rigan da ake haihuwan yaro a ciki ita ce ake kira uwa, ita ce ake cewa uwa ta biya a Hausance, ko ba ita bace? Ba ita bace ko? To ita mene sunan wannan rigan da ake haihuwan yaro a ciki, wannan ɗan yana yana? To riga ake kiranta. To wannan rigan da ake haihuwan yaro da ita, Iblis ya je ya soki Annabi Isa ya tsikare shi, sai Allah ya bashi kariya, sai ya tsikari wannan rigan. Ko kuma bayan an haifi yaro ɗin, ai za a sanya shi a mayafi, akwai ɗan zani ko bargo haka da za a sa shi a ciki. To ya je ya tsikare shi kawai sai ya tsikari wannan, bai sani ba, bai tsikare Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba. To kaga wannan yana maka nuni akan wato wai tsananin adawan da ke tsakankaninku ne. Yau ka shigo duniya, to ka shigo dandalin yaƙi, yaƙin nan tsakankanina da kai fatana nan, ba gudu ba ja da baya, ba kuma sassautawa. Malai ci gaba da cewa lizalika, to saboda haka ne yastahillu al-mawludu sarikhan, sai ka ji yaro ya faɗo, yana faɗowa duniya sai ka ji yaro ya yanka ihu. Ashe yanka ihun nan shedan ne ya tsikare shi. Sarihan, sai ka ji ya faro yana yanka ihu min ta'anati shaytani, saboda wannan sukan da shaydan ya masa. Fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ma min mauludin, babu wani abin haihuwa, yuladu, wanda za a haife shi, illa na khasahu shaytanu, face sai shaydan ya tsikare shi, ya fisge shi. Fa yastahillu sarihan, sai ka ji yaro ya faɗo yana yanka ihu, min na khasati shaytan, saboda wannan tsikarin ko fisgan da shaydan ya masa. Illa ibn Maryam, Sai dai ɗan Maryam, Annabi Isa kenan, wa ummuhu, da mahaifiyarsa. Kenan da Maryam ɗin da Annabi Isa, Allah subhanahu wata'ala su kaɗai ya tsame a duniya cikin 'ya'yan Annabi Adam. Su kaɗai ne ba su faɗa cikin wannan jarabawan ba. Amma babu wani abin halitta face sai da shaiɗan ya tsikare shi, amma banda Annabi Isa, banda mahaifiyarsa Maryam. Thumma qala, sannan sai Abu Hurairah ya ce, iqra'u in shi'tum, in kun ga dama ku karanta faɗin Allah, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Lokacin da aka haifi Maryam, lokacin da mahaifiyar Maryam ta haife ta, ai ta yi wata bakan damiyar addu'a kamar yadda Allah ya kawo mana cikin sura Ali Imran. Rabbi inni falamma wada'ata qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha. Ita da ta yi tunanin ta haifi ɗa namiji ne ya zama mai hidima ga ɗakin Allah. To sai kuma Allah sa ta haifo Maryam, ta haifo ya mai albarka. To shine lokacin da ta haifi Maryam sai take cewa, ya Allah, ka dai ga abin da na haifa mace ce, wa inni sammaituha Maryam, na sanya mata suna Maryam, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ya Allah, ina neman tsarinka, ka tsare ta, ka tsara duk zuri'anta ya Allah daga shaidan jefafi. Sai Allah subhanahu wataala sai ya karɓi wannan addu'a. Sai Allah ya tsare Maryam ɗin, ya kuma tsare ɗanta Annabi Isa alaihi masallatu wassalam. Har shine al-Imam al-Qurtubi ke cewa wannan sukan shine farkon adawan saiɗan dangane da ɗan Adam, amma ya tsara Maryam da ɗanta Annabi Isa saboda albarkan addu'ar uwanta, saboda albarkan addu'an uwa. Wannan yana nuna maka cewa iyaye addu'o'insu suna da matsanancin tasiri, musamman in sun zama na Allah. In sun zama na Allah, yana da kyau a mishi wannan sharaɗin. In sun zama na Allah, idan ya zama iyaye suna cin halal, addu'ansu bakan damiyar addu'a ce, musamman ga 'ya'ya. Da haka iyaye yana da kyau su yi taka tsantsan akan irin addu'o'in da suke yi ga 'ya'yansu. To gashi yau Maryam, abin nan mahaifiyar Maryam ta yi addu'a, kuma Allah subhanahu wata'ala ya karɓi addu'a. Duk da kasancen ita na Maryamu, kamar yadda shi al-Imam al-Qurtubi ya faɗi, ba ta da zuri'a, Annabi Isa ne ɗanta guda ɗaya, bayan shi ba ta da wani tsatso na haihuwa. Amma zuri'a imanance fa, ai tana da zuri'a imanance, tunda ɗanta annabin Allah ne, cikin ulul azmi minar rusul, cikin manya-manyan annabawan Allah. To kaga duk wanda ya imani da shi yana cikin zuri'anta, saboda duk albarkan gidan ne ai. Amma tsatso na haihuwa ɗanta ɗaya ne, Annabi Isa, shi kuma Annabi Isa bai taɓa haihuwa ba, alaihi masallatu wassalam. To kuma wannan yana nuna maka cewa idan ka zama mutumin kirki, Allah zai karɓi addu'an ka ya getta maka bayanka. Allah zai karɓi addu'an ka kuma ya getta maka bayanka. Da kar ka sassauta wurin zama mutumin kirki, saboda addu'an mutanen kirki yana da kadari a wurin Allah. Allah yana kunyan bayansa nagartattu su ɗaga hannu su yi addu'a, su dawo da hannun wofi ba tare da ya karɓa ba. Da haka idan kana neman shari'an zuri'a, kai ta addu'a tsakankaninka da Allah, baka san lokacin da Allah zai karɓa maka ba. To gashe wannan addu'a ta sanya ita kaɗai aka tsame a duniya, ita da ɗanta, addu'an mahaifiyarta. Ko annabawan Allah fa kenan duk sun gamu da wannan fa, tunda manzo Allah sallallahu alaihi ce babu wani abin haihuwa a duniya kaf sai Annabi Isa da mahaifiyansa. Kenan har annabawan Allah duk suna samun wannan tsikarin daga shedan, salawatullahi wa salamu alaihim. Amma banda Maryam, banda ɗanta Annabi Isa, saboda wannan addu'a da mahaifiyar Maryam ta yi. To duk dai wannan wai malam yana kawo maka ne ka gane irin hari na farko da shedan ke kawo maka a matsayinka na wato ainihin abokin faɗansa kuma abokin yaƙinsa. Sai malam ya ce, alfarqu baina adawati shaytani wa adawati insani, bambanci da ke tsakankanin adawa da gaba na shaiɗan da kuma gaba na mutum. Tunda akwai wani maƙiyi cikin mutane, akwai maƙiyi cikin shaidanu.
To bari ya kawo maka bambancin da ke tsakankanin adawan shedan da kuma adawan ɗan adam. Malai ce qala Allah ta'ala, Allah mai girma da buwaya yana cewa khudhil afwa, ka riƙe haƙuri. Khudhil afwa kenan, ka riƙe haƙuri akan cutar wanda ake maka a mu'amala, saba maka da ake yi, ka ce a yi a ƙi, ka ce a bari a ƙi bari, ka aji abu a ɓata, a tashi yin maka magana a yi maka mai zafi mari daɗi, a munana maka. To ya za ka yi mu'amala da irin wannan mutumin da ke irin wannan mummunan ɗabi'a gare ka? Khudhil afwa, ka riƙe haƙuri, ka riƙe haƙuri. Wa amur bil urfi, ka ci gaba da umarni da abu mai kyau, abubuwan da shari'a ta sani. Al-ma'ruf shine al-urf, abubuwan da shari'a ta sani te madalla da su. Al-ma'ruf dama kullu ma arafahu shar'u wa hassanahu shine al-ma'ruf. Duk abin da shari'a ta sani kuma te madalla da shi shine ma'ruf. To ka riƙa umarni da shi, abin da zai riƙa fitowa daga gare ka zuwa ga mutane ya zama ma'ruf. Wa a'rid anil jahilin, kuma ka kau da kai daga mutanen da suke jahilai. Kaga wannan aya tana gaya maka ƙa'ida ta mu'amalanka da ɗan adam. ‘Yan adam masu cutar da kai, masu takura ka, masu matsa maka, to ya kamata ka yi mu'amala da su? Shi ne ka riƙa haƙuri da su, ka riƙa ɗaukan afuwa. Domin yadda za ka yi afuwa wani ya cutar da kai, kai ma haka wani ya haƙuri da kai, kai ma ka cutar da shi. Haka duniya take. Ba wanda zai ce ai ni ban ma kowa laifi, ban ma kowa laifi. Yadda wani ke maka laifi, haka nan kai maka ke ma wani laifi, haka kai maka ke ma wani laifi. Haka rayuwar duniya Allah ya tsara ta. Ka cutar da wani, wani ya cutar da kai. To yayin da aka cutar da kai, ya kamata ka yi? Khudhil afwa, ka riƙe haƙuri. Wanda ya yanke maka, ka sadar da shi. Wanda ya hana ka, ka bashi. Wanda ya munana maka magana, kai ka daɗaɗa masa. Wanda ya cutar da kai da aiki ko da magana, kai kuma ka kyautata mishi da aiki da magana. Wa amur bil urf, ka umarni da abu mai kyau. Shine duk abin da zai fito daga gare ka zuwa ga mutane, ya zama ko dai ilmantarwa ne, ko umarni da abu mai kyau, biyayya ga iyaye, sadar da zumunci, sakin fuska, ire-iren waɗannan tadoda masu kyau na mu'amala. To sannan wa a'rid anil jahilin, ka kau da kai daga jahilai. Saboda idan ka ce za ka tsaya akan gaskiya, sai ka samu wani ya zo yana maka jahilci, wani ya zo ya zage ka, wani ya zo ya aibanta ka. Kai mu a yanzu ne ma na ga to wannan kowace irin jaraba ce kuma daga Allah. A zamanin da su annaban Allah cutar da su ake yi, ana koransu, su kuma suna isar da saƙon Allah. Haka bayin Allah nagartattu. Amma kai yanzu sai ka ga ba wannan kwata-kwata, ba wani wanda ke zuwa ya zage ka, ba wani wanda za a kama shi a kai shi gidan yari din ya riko da gaskiya. To idan da a ce ma a kai ka gidan yari akan an zalunce ka, to kai haƙuri. Kaga hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim da manzo Allah ke bayani akan shugabanni, ya ce za ku ga shugabannin da yake suna fifita kansu a kanku, daga su sai 'ya'yansu. Annabi yake cewa kai musu da'a, kai musu biyayya, ko da sun ƙwace dukiyanka ma, kai karan kanka sun ƙwace dukiyanka, kai ne ka je kai fafutuka ka samo dukiyanka, shugaba ya zo kwaci, ai kaga azzalimi kenan, first class kenan misali, ya kwaci, bai kuma barka haka nan bai kama kai ce a kai ka gidan yaro kullun a riƙa ma bulala. Manzon Allah ya ce wa in akhadha malaka wa daraba dhahraka, ko da ya ƙwace dukiyanka kuma ya riƙa dukanka, to kai mishi, ka saurare shi kuma kai mishi da'a. Aka ce manzon Allah mu yaƙe su, ya ce ka ku yaƙe su, haƙƙin su ku ba su nasu, ku kuma naku haƙƙin ku nema a wurin Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ku ba su haƙƙin su. Me ya haƙƙin su? Addu'a ce ko ku yi musu, Allah ka shiryatar da shugabannin nan.
Cikin haƙoƙan shugabanni ne ai kai musu addu'a, ko da baƙaƙen azzalimai ne, dole kuma kai musu addu'a. Ba addu'a na Allah ya tsine musu ba, Allah ka shiryatar da su. Shine Imam al-Barbahari ke cewa idza ra'aita ar-rajula yad'u lis-sultan, in kaga mutum yana addu'an alkhairi ga shugaba, to ka sani cewa wannan fa yana kan sunna. In kaga mutum yana baƙaƙen addu'a akan shugabanni, to ka sani wannan yana kan bid'a, dan bid'a ne. Da kar kai tsammanin wai ku ne sunna sak, amma kuma mummunan addu'a kake ma shugabanni, ka ɗauka cewa kuna kan sunna, kana kan bid'a ne. Duk iya yadda ya kai ga zalunci, yana zuwa ƙasashen duniya, yana waye, yana waye, yana samun miliyoyi, duk an ji. Allah ya shiryatar da su, Allah ya ɗora su akan daidai. In sun yi daidai Allah ya karɓa, in sun yi kuskure Allah ya yafi. Kai ma abin da kake fata Allah ya maka kenan. Kai ma mai yiwa kila da za a tambaye matanka za ta ce kai ma azzalimi ne, shi ma haka yake zalunta na, bai bani kaza, bai bani kaza, bai bani kaza. Inda kake zargin shugabannin haka matanka kai ma take zargin ka, daga kai sai ita a gida. To ka hada da shugabannin da yake ma in ya ce a kawo makan kila kafin ya biyo kanka sai ya fita nan mutum miliyan 1. Kaga dole yana da haƙƙin kai mishi addu'a. To wannan yana daga cikin abin da ya wajaba akan shugabanni. To duk umarnin da za ka yi ya zama umarni ne bil urfi, sannan wa arid an jahilin, ka kau da kai daga jahilai. To wannan ka'ida ce ta mu'amala da mutane, 'yan adawa daga cikin mutane. To ɗan adawa daga cikin aljannu fa, shi ma kyautata mishi za ka yi? Ina za ka ga shaidan ballantana ka ɗarka kyautata mai, ka yi mishi magana mai daɗi, ka taimake shi da dukiya, ka yi mishi kaza. To shi yadda ake mu'amala da ɗan adawa cikin aljannu, sai Allah ya ce wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani, idan fisga da shafa daga shaidan ya same ka, nazghun, kowane irin fisga ko min kankantansa, to ya ake a tunkuɗe shafan shaidan? Sai ya ce fasta'iz billahi, ka nemi tsarin Allah subhanahu wata'ala ne, kai isti'aza da baki, kuma ka ɗauki matakai na neman kariya, ka raɓe a wurin Allah ka samu kariya daga shaidan. Tun daga isti'aza da baki da zaka yi, da kuma irin addu'o'i da zaka yi, da irin kyawun ayyuka da zaka yi, da zikirora da zaka yi, duk suna daga cikin fasta'iz billahi. Ba ya fasta'iz billahi kawai ka ce a'udhu billahi min shaitanir rajim shikenan ba, eh yana ciki, amma isti'aza shine al-iltija'u wal i'tisamu billahi, ka raɓe a wurin Allah domin ka samu kariya. To raɓe wannan abubuwa ne da yawa, malam zai kawo mana wasu daga ciki. Idan ka je kai alola ka samu kariya daga shedan. In ka ambaci Allah ka samu kariya daga shedan. In kai da'a ga Allah ka samu kariya daga shedan. In kai adalci ka samu kariya daga shedan. In ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ka samu kariya daga shedan. To shine sai Allah ce to shi makiyin aljani, shi in ya fisge ka ko ya shafe ka ko ya tsikare ka, to fasta'iz billahi, ka nemi kariya daga gurin Allah. Innahu sami'un alim, lalle Allah subhanahu wataala sami'un mai ji ne, alimun kuma masani. Wannan aya a cikin suratul Araf. To ga aya ta biyu wacce take nuni akan abin da wancan ayan take magana akai, sai ce idfa billati hi ahsanu sayyi'a, ka tunkuɗe idfa, ka tunkuɗe idfa'i sayyi'ata kenan, ka tunkuɗe mummunan aiki da me? Billati hiya ahsan, da abin da take kyautatawa. Wato duk wani mummunan tada da mutane suka yi maka, to ka tunkuɗe wannan mummunan tadan da kyakkyawan tada. Kamar yadda muka ba da misali, wanda ya hana ka, ka bashi, wanda ya yanke maka, ka sadar da shi, wanda ya sha maka mur, ka sakin masa fuska, wanda ya maka magana mai zafi, ka rausasa masa, wanda ya kulla maka makirci, ka fitar da shi daga cikin matsala idan ya samu kanshi a ciki, da ire-iren waɗannan ɗabi'u. Nahnu a'lamu bima yasifun, Allah ce mu mun san irin abin da suke aikatawa, abin da suke sifantawa, abin da suke aikatawa, abin da suka sifantu da shi na tunkuɗa mummuna da kyakkyawa, to Allah ce muna sane da shi. Kamar wannan ana son a nuna maka wato wani alkawari ne na tausayi, wani alkawari ne mai kyau. Kamar idan shugaba ya ce muku ai mutanen gari kaza mun san irin kyautatawan da kuke ma ko irin taimakon da kuke ma wannan gwamnatin, kaga wannan ai alamar rahama ce, kamar ana maka alkawarin rahama ce. To sai Allah ya ce ku tunkuɗe mummuna ta hanyar aikata kyakkyawa, mun san abin da kuke aikatawa.
Kenan za mu yi muku kyakkyawan sakamako a kansa. To kaga wannan ƙa'ida ce ta mu'amala da mutane. Duk wanda ya zo maka da asayya mummuna, to ya za ka yi da shi? Ka tunkuɗe shi da kyakkyawa. Har shi ne malamai suka faɗi wani al'amari mai ban al'ajabi, cewa wanda ka fahimci cewa yana maka hassada, to menene babban hanyar da za ka tunkuɗe hassadansa? Shi ne wai ka yawaita kyautata mishi. Kai, amma fa wannan sai masu imani. Ka gane mutum ɗan adawanka ne, ɗan baƙin ciki ne, ka gama fahimtar ɗan baƙin ciki ne, kai kuma a wannan lokacin a cewa ana son ne ka riƙa kyautata mishi da yawa. Ka san wannan ba kowane karabiti zai iya aikin nan ba, ba kowane karabiti ba ne. Har gara ma in baka sani ba sai ka kyautata mishi. Amma shi ne fa ya je har an baka appointment, ya je ya rubuta petition cewa kar a baka wannan appointment ɗin. An baka appointment a Inland Revenue, ba nan ne gidan kuɗi ba? Nan ne gidan kuɗi ai. An baka appointment, ga yana albashinka kusan 700,000 a wata, haka fara cin bashi ma kafin albashi ya je kutun kutun aka dakatar da wani appointment ɗin naka. Kuma ka samu labari daga source mai ƙarfi cewa ya ce wallahi in dai yana raye, in dai yana raye wallahi ba za ka yi aikin nan ba, saboda shi ba abin da ke damun shi fiye da ya ga kana haskawa. Kaga ya nuna maka adawa kenan da hassada ƙarara. To wai maganin wannan hassadar ita ce kai kuma yayin da ka samu aikin sai ka dunkulo kan wata 100,000, sai ka ce mishi a kai mishi, in 'ya'yan shi za su je makaranta ka ɗauki nauyinsu. Kuma ka fa san yana adawa da kai, kuma ba an cewa ya daina adawan ba ne. Kaga abin nan mai wuya ne. Shi yasa aiki na imani yana da wahala, sai wanda Allah ya mishi muwafaka. Allah ka mana muwafaka, Allah ka sa mana da rabo a ciki. Allah ka kar ka sanya rabon mu kawai shine mu karanta. Allah ka sanya baya ga karanta kuma ka taimake mu mai aiki da shi. To wannan kaga ka'ida kenan ta mu'amala da ɗan adawa cikin mutane. To ka'idan adawa abin nan ɗan adawa cikin aljannu, shi kuma ya ake mu'amala da shi? Sai Allah ya ce wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Su kuma shaydanu, su kuma ka'idan su ita ce ba kyautatawa irin wannan ba ne. Su kuma addu'a za ka riƙa yi wa qul, ka ce rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, ya Allah ka tsamar da ni daga hamazati shayatin. Hamaza shine hauka, haukan da shaydanu suke sa bawaye na yi. Akwai wanda suke haukata shi hauka sosai, ka gan shi tibaran mahaukaci ne. Akwai kuma haukan ɓoye, ka ga mai kuɗi yana tafa caka da dukiyar cikin almubazzaranci, nau'in hauka ne, amma mutane ba sa ganewa. Shi yasa idan ka je gurin masu psychology, yanzu da ka tafi psychiatric misali, ka tambaye su a gaya maka alamomin hauka, a gaya maka alamomin hauka, to za ka ji alamomin hauka fa suna da yawa. Amma gamammiyar ƙa'idan da suke kawowa, duk wata ɗabi'a da ta sha bamban da majoratin ɗabi'un mutanen da kake rayu a cikin to nau'in hauka ne. Da haka kenan idan da ka faye fara'a, fara'an ta sha bamban da sauran mutanen da ke fara'a tare da kai, to nau'in hauka ne. Haka ne inda ka faye shammar, shammar ɗinka ya sha bamban da mutanen da kake mu'amala da su, alaman hauka ce. Kun gani? Haka nan idan da ka faye kyauta, kyautanka ya sha bamban da irin yadda tadan masu kyauta suke, to wannan alaman hauka ne. Misali a ce ka sawo riga da wando sababbi, sai wani ya ce ka aiko ina son wannan rigan, sai ka cire ka bashi daga kai sai singileti. Kaga wannan kyauta ce, amma kyauta ce alaman na hauka ne. Daga kai sai singileti ka koma gida? Kun gani? Ai alaman hauka ce wannan. Ba irin na Sayyidina Abdullahi dan Umar ba ne, shi yana da ciki da babbar riga da wando ne, sai ya cire babbar rigan ya kyauta da ita. Amma kai sai ka ce a to ai ba komai, burin cire kawai, sai ka cire. Kaga kyauta kai, amma duk wanda ya ganka sai ya ce kai wani fa ya dan taɓu fa. To haka nan kuma inda rowanka ya sha bamban da rowa da ake yi a cikin mutane, to shi ma alaman hauka ce. Suna cewa duk wata ɗabi'a da ta sha bamban da ɗabi'an mutanen da kake mu'amala da su, ɗabi'an ta fita daga cikin haddi kenan, To alaman hauka ce. Ita ce kuma ma'anan abin da muka karanta can a farko, cewa an kira shaidan da shaidan ne saboda duk wata halitta da ta sha bamban da jinsinta, to alaman shaidanci ne. To kaga ashe tun kafin malaman psychiatric su faɗi, ashe mun fahimci wannan a cikin shari'a. Duk ɗabi'an da ta sha bamban da ɗabi'un irin wannan, akwai ɗabi'un malamai. To in ka kai a cikin malaman ɗabi'unka ya sha bamban da ɗabi'an malamai, to nau'in hauka ne. Idan ka ga malami zai tsaye giban wanda ya ga dama a majalisin karatu, hauka ne, amma ba za a gane ba. Dama da malami da mai kuɗi in suka yi hauka ba a ganewa, sai malamai suke gane haukan malami. In suka ga malami ya ta giba, ya ɗaukowa ne ya sa shi a faifai ya mishi wankan tsarki. Ko akwai ba ma irin waɗannan malaman, shi bai shayin yin giba, har majalisin karatun shi giba ake yi. Wannan alaman hauka ce. Ba a giba, sai dai a tabbatar da gaskiya a kuma kora ƙarya. In yan bid'a ne, babu laifi ka kira sunan mutum idan ɓannan shi ya kai mutane za su ruɗu da shi. Mutum maɓannaci ne, ɗan bid'a ne, ko ya zo da wani kafirci ƙarara, to babu laifi ka faɗi sunan shi cewa wani ya zo da ɓannan iri kaza da iri kaza da iri kaza, domin kar mutane su ruɗu. Wannan ba babin giba ba ne. Hakan al-Imam an-Nawawi ya kawo shi a cikin al-Azkar, a cikin Riyadus Salihin ma ya kawo. To amma wani yana nan kawai sai ya ɗauki mutuncin wani a baji, a shiga cikin mutuncin wanda aka ga dama. Wannan alaman hauka ce, alaman hauka ne. Ko kuma ka ga malami yana faɗin abin da bai tantancewa, jiya ya faɗi magana, yau kuma sai ya warware ta. Kamar labari ɗaya zai ba da, amma abin da ya faɗi jiya an yi kaza, yau in yana faɗi sai ka ji kamar ba labarin da yake faɗi jiya ba. Shine al-Imamu Malik ya ce irin waɗannan mutane ma kakai karatu a gabansu. Ya ci faɗo yan tadodi guda huɗu, ya ce in ka ga malami na irin wannan, to kakkai ma karatu a gaban shi, kai ma ɓata maka lokaci zai. To duka waɗannan abubuwa da muna kawo su ne ka gane akwai hauka tuburan, akwai kuma hauka ɓoyayya. To shine kake cewa ya Allah ka tsare ni daga hauka wanda ke zuwa daga shaidanu, wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, kuma ya Allah ina roƙon ka tsare ni daga halatowan shaidanu, kar su halato min a cikin aikin alkhairi su hana ni, ko kuma su ɓata min aikin alkhairi, kar su halato min akan aikin shari su ingiza ni in je in yi abin da ya kamata in ƙi, sai shaidanu su halatto maka sai su ingiza ka je ka yi abin da ya kamata ka yi, sai su hana ka yi, ko kuma su halatto maka kana yin amma kuma sun bata maka dariya ko ujubu ko makamantan wannan. Kaga wannan aya ita ma ta biyu ne da ta faɗi ƙa'idan mu'amala da maƙiya, 'yan adawa cikin mutane da 'yan adawa cikin aljannu. To ga aya ta uku, wala tastawil hasanatu wala sayyi'a. Allah ce daɗai kyawawan tadoda da ɗabi'u nagartattu a babin mu'amala ba za su taɓa daidai da miyagun ɗabi'u da miyagun tada ba. Sai Allah ce idfa' billati hi ahsanu sayyi'a, idfa' billati hi ahsan. Duk yadda aka zo maka da mummunan abu, to kai ka tunkuɗe shi da kyakkyawa. Idan ka yaka fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun, sai ka ga wanda ke tsakankaninka da shi akwai adawa, ka annahu waliyun hamim, sai ya zama kaman wani aboki, abokin ƙauna, sai ya zama kaman wani waliyun hamim, wani abokinka kuma wato na kusa, as-sadiqul qarib, wani masoyi, wato aboki na kusa wanda yake akwai ƙauna da fahimtar juna tsakankaninku. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, babu wanda ke dacewa da wannan sai waɗanda suka haƙurtar da kansu, suka sanya ma kansu haƙuri da dangana, suka shanye cutar wanda ake musu. A gaya maka baƙa ka shanye, a ɗauke maka wani abu ka shanye, a ɓata maka wani abu ka shanye, a ɓata maka rai ka shanye, a cutar da kai da magana ko da ake ka shanye. To su kaɗai suke riskan wannan. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim, babu wanda yake riskan wannan sai wanda yake da rabo mai girma a cikin addinin musulunci. Sai a gaban waɗannan ayoyin sai ya ce mene? Wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytan nazghun fasta'id billahi. To wannan an faɗi ka'idan mu'amala da mutane ne, yan adawa a cikin mutane. To yan adawa cikin aljannu fa, sai Allah ya ce amma in fisga ne da ribata da tsikari daga shaidan ya zo maka, to fasta'id billahi innahu huwas samiul alim.
Shi kuma ka nemi tsarin Allah ne, kai isti'aza, kai isti'aza, innahu huwas samiul alim, lalle Allah mai ji ne mai gani. To kaga duka waɗannan ayoyi guda uku, bari ka ji abin da al-Imam Ibn Kathir yake cewa akan su. Yace fa hadhihi thalathu ayatin, waɗannan ayoyi kenan guda uku a cikin Alƙur'ani, laysa lahunna rabi'a fi ma'anaha, ba su da ta huɗu a cikin ma'anansu. Ayoyin da suke bayani akan ƙa'idan mu'amala da mutum da ƙa'idan mu'amala da shaidani. To waɗannan ayoyin a cikin Alƙur'ani, wannan a Araf, wannan a Mu'minun, wannan a Fussilat, to ayoyi guda uku ne, ba su da na huɗu. Kun gane? Ayoyin da suka zo a wuri ɗaya a faɗi ƙa'idan mu'amala da 'yan adawan mutane, ƙa'idan mu'amala da 'yan adawan cikin aljannu, to waɗannan ayoyin guda uku ne kaɗai a cikin Alƙur'ani, ba su da na huɗu. Wa huwa anna Allah ta'ala, shine Allah subhanahu wata'ala ya amuru bi musana'ati al-aduwwil insi wal ihsani ilaihi. Allah yana umarni da a kyautata, a daidaita da ɗan adawan cikin mutane, kuma a kyautata masa. Almusana'a wato ka sakko ku tafi tare, ka sakko ku tafi tare. Wal ihsan kuma ka kyautata masa. Liyarudduhu anhu tab'uhu at-tayyib al-asl ila al-muwalati wal musafat, ko ila al-mawaddati wal musafat. Idan kai haka, sai wannan abin da ka yin ya tasiri gurin ɗabi'an shi nagartacce na asali, sai ya mai da shi kan soyayya da kuma daidaito tsakankaninku. Idan ka kyautata mishi, ka tunkuɗe mummuna da kyakkyawa, ka daɗaɗa mishi magana, ka daɗaɗa mishi aiki, to sai ka ga wannan ɗin sai ya mai da shi kan ɗabi'an shi mai kyau na asali. Wannan kuma sai ya bayi zuwa ga soyayya tsakankaninku da kuma fahimtar juna da tafiya tare. Wa ya amuru bil isti'azati bihi min al aduwwi shaytan, kuma Allah ya yi umarni da a nemi tsari da shi, a fake a wurinsa domin a samu kariya daga shaiɗanin, daga ɗan adawa cikin shaiɗanu. La mahalata, hanya ɗaya kenan da ake samun kariya daga ɗan adawa na shaiɗanu. Hanya ɗaya ce da ake samun kariya. Idh la yaqbalu musana'a wala ihsan. Saboda shi ɗan adawan shaidani baya karɓar musana'a, wai ko ka sako ku tafi tare, baya karɓan wannan. Wala ihsan, ba kuma ya karɓan wani kyautatawa. Wala yabghi ko wala yabtaghi ghayra halaki bani adama. Shi babban abin da yake nema kawai shine ya ga ɗan adam ya halaka. Li shiddatil adawati bainahu wa baina adam min qabl, saboda tsananin adawa da ke tsakankanin shi da annabi Adam tun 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 tun. To wannan shine bambancin da ke tsakankanin ɗan adam mai adawa da kai da kuma shaidan da ke adawa da kai. Bambancin su kenan. Idan Allah ya haskaka maka ka gane wannan da kyau, to sai ka zauna lafiya. In adawan mutane ka san yadda zaka gudanar da su, sai adawan ta koma soyayya, sai nisantan ya koma kusanci, sai ƙiyayyen ta koma ƙauna da fahimtar juna. Ɗan adawa cikin aljannu fa, ka raɓe a wurin Allah ne, kai ta isti'aza, kai ta ambatan Allah, kai ta kyawun ayyuka, kai ta nisantan tadoda da hanyoyin da shaidan ke bi ya batar da bil'adama. To ka ji bambancin adawa da ke tsakankanin ɗan adam da kuma aljani. To ina ganin sai mu dakata a nan, insha Allah ta'ala zama na gaba sai mu mai da sai mu je akan at-tashkiku fi tauhid, yadda shaidan ke sa maka shakka a cikin tauhidi, wanda shine asalin addini. To muna fatan Allah ya tsare mu daga shaidan da tafarkinsa. Allah ya tabbatar da daga mu akan imani da kyawawan ayyuka. Allah ya taimake mu kyautatawa ga bil adama. Allah ya taimake mu neman tsari daga iblis shaidan jefafi. In akwai tambaya ɗaya, to in babu sai mu addu'a mu tashi. Alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Wato shi ke ɗan ko ka mai yanka, kai bakance, kamar yadda boka yake yanka.
Mm. Na'am.
To duk saboda.
Ko kuma ɗan adam ba.
Gaskiya ne.
Irin wancan hanyar da ka bi ma ɗan adam ko ka bi ta nashi, to ya dinga jan ka kenan, ba inda za ka zauna da shi lafiya.
Haka yake. Malam yana ƙarin haske akan cewa tunda an ce shi Iblis ko shaidan baka daidaitawa da shi, sai dai neman tsari. Ya ce ko da ka yi bishi yanka, irin masu yanka ɗin nan ga shaidanu bokaye, ko ka yi mishi alwashi za ka yi mishi kaza, za ka yi mishi kaza, ka dai sallama ka miƙa mishi wuya ga baki ɗaya, to ba za ka samu, ba za ka yi farin jini a gurin shi ba. Farin jini a gurin shaidan shine mutum ya zama kafiri, ya zama mushiriki, saboda ya samu abokan shiga wuta. Shine farin jini a gurin shaidan. Amma in dai wai ka nemi wai ka yi mishi wani abu ne wajen ka burge shi, wai ya ƙaunace ka ya ji kai, a'a. Sai dai yayin da yake ƙaunan mutum kuma mutum yana dilmiyawa cikin halaka ne da azaba. Allah ka tsamar da mu, ka shiryatar da mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyil karim. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ka zamantakewa, kiwon lafiya da dai sauransu a tashar Al-Irshad Hausa TV, tasha ta al'umma, tasha 'yar yayi, gangariyar tasha a manhajar YouTube. Domin samun shirye-shiryen Al-Irshad Hausa TV, kawai garzaya manhajar YouTube, sai ka danna alaman searching, wato laluba, ka rubuta Al-Irshad Hausa TV. Da zaran ya buɗe maka gangariyar tasha Al-Irshad Hausa TV, sai ka danna alaman ƙararrawa, wato subscribe, domin ci gaba da samun shirye-shiryen wannan tasha ta Al-Irshad Hausa TV. Kasancewar duniya a tafin hannu, kuma duniya 'yar yayi, duniya mai tafiya da abubuwan zamani. A Al-Irshad Hausa TV ta tanadar muku da saututtuka daban-daban wanda zai amfanar da ku. Za ku iya laluban su ta lambobin waya kamar haka: 07040401960.